Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Wannan shine karatu na 426. A karatu na baya mun tsaya inda fafatawa da take faruwa tsakanin Iliyasis da Maki Ururu ta zo ƙarshe. A ƙarshen fafatawa mun ga nasarar Iliyasis akan Maki Ururu, duk kuwa da cewa shi ma Iliyasis ɗin bai tsira da cikakkiyar lafiya ba. A ƙarshe dai Cokali ya shigo filin daga, sai dai kuma dukkanin tasu'a da suka bayyana a cikin wannan garin har da wannan mutumi mai suna Ari Ururu, wanda Iliyasis ya kasa gane wane ne ya bayyana. Daidai wannan lokaci za mu motsa daga wannan filin yaƙi mu ƙarasa babbar fadar Wilberforce da take wannan doron ƙasa na farko mai tarin jama'a, tarin sinadarin izza da tsarkakakkiyar iska. A cikin fadar za ka iya cewa abu ne mai wahala ka hana mutanen da suke ciki tattauna wannan fafatawa da take faruwa. Duk da yake cewa tafiya ce mai nisa, kusan wannan gari na Tiribe yana can ƙarshen doron ƙasa ta farko kusa da teku. Da ka shallake tekun can wata nahiyar za ka tafi. To amma kuma dai yana cikin mulkin doron ƙasa na farko, kuma dukkaninsa magana ake yi a ƙarƙashin mulkin Wilberforce. Saboda haka dai kawo hari da Ururu suka yi wannan sashi, tabbas taɓa mulkin Wilberforce suke yi, kuma ba abu bane ba da gidan na Wilberforce za su rabu da shi. A daidai wannan lokaci a cikin wani ƙatoton ɗakin taro wanda komin iya ganinka za ka fuskanci cewa wannan waje bai yi kama da wajen da babban sarki Tadare yake taro a ciki ba, to amma kuma suna kamanceceniya. Bambancinsu shi ne babu karaga, amma akwai irin ƙatoton teburin nan da kuma kujeru na alfarma da suka kewaye teburin. Babu kowa a zaune a kan waɗannan kujeru, duk kuwa da cewa akwai mutane guda biyu a cikin wannan ɗakin taro. A can sai ka juya inda tagar wannan babban ɗaki take tukun sannan za ka hango wata budurwa wadda gabaki ɗaya kanta gashi ne mai yawan gaske jajawur. Gashi iska ba ta shigowa cikin wannan ɗaki, to amma kuma gashin kan motsawa yake yi kai ka ce ana hura masa iska. Wannan budurwa tana tsaye a gefen tagar ta ɓangaren hagu, tana kuma hango wajen wannan taga daga nesa. Idan da za ka leƙa cikin wajen tagar za ka hango can gidaje ne manya, amma kuma dukkaninsu suna ƙasa. Alamu da zai tabbatar ma da cewa wannan ɗaki na taro ba a hawa na ɗaya yake ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, yana can sama. Hakan ne kaɗai zai sa ka dinga hango gidaje masu bene sun yi ƙasa da kai. Wannan budurwa da take tsaye ba ita kaɗai ba ce, da za ka ƙare mata kallo ko da ku daga nesa ne za ka gane ba wata ba ce ba illa Abijan, yaya Ahmad uwa ɗaya uba ɗaya, wadda aka fi kira da Abijanul Wilbasi Alwilbasi. A gefenta daidai ɗaya ɓangaren tagar ta ɓangaren hagu wani mutum ne mai kama da dattijai yana tsaye da ‘yar furfurarsa wadda ba ta da yawa, shi ma yana kallo wajen tagar nan. Wani mutum yana da saje, kuma lokaci-lokaci a cikin sajen nasa za ka ga alamu na furfura, sai kuma dai ɗan gajeren gemu yake da shi da idanuwansa ƙananu, wanda za ka yi mamaki ma cewa ko yana ganin abubuwa sosai da su. Wannan mutum yana sanye da doguwar riga fara mai ɗauke da tambarin gidan Wilberforce a bayanta, akwai kuma ‘yar ƙaramar alkyabba wadda bata wuce ta shan iska ba, ya sa ta a bayan nasa, wadda ita ma alkyabbar tana ɗauke ne da suna. Rubutun da yake bayan wannan rigar an yi shi ne cikin tsananin ƙwarewa, ta yadda komai rashin iya karatunka idan ka kalla za ka gane ba wani abu aka sa ba illa Janar Burjan. Janar Burjan wata ajiyar zuciya ya yi, sannan ya buɗe baki ya ce, ba laifi, a fafata irin wannan bai kamata mu tsammaci wani abu sama da haka ba.
Abijan bata ce komai ba. Bayan ɗan lokaci tana kallon cikin tagar, kai ka ce fafatawa take kalla, duk da cewa wajen da take kalla babu komai sai gidaje da mutane suna kai komo cikin zaman lafiya. Juyowa ta ta kalla Janar Burjan ta amsa da cewa, ba za mu bari su ci gaba da kawo tashin tashina a wannan ƙasa mai albarka ba. Zai fi kamata na je na ga menene ke faruwa. Ko da jin wannan magana sai Burjan ya maza ya girgiza kai. A'a, bana jin ana da buƙatar zuwanki a yanzu. Ba kya ganin cewa ma ko da ɗin kina so ki je ki ɗan miƙe ƙafafuwanki da hannayenki, sai kin tambayi babban sarki. A yanzun kuma zai yi wahala babban sarki ya amince ki fita daga cikin fadar. Daɗin daɗawa, waɗannan mutane ko kaɗan ba sa buƙatar ki je, ba kuma su yi niyyar su jawo ki fita ba. Ki duba ki gani, a cikin su taran babu wanda ya bayyana kansa. Ba kya ganin a yanzu idan kika je kamar zai zama asara ne a gare mu? Ni ne ya fi kamata na je. Dama tsawon lokaci na daɗe ina katange a nan ba tare da na samu na miƙe hannayena ba. Abijan ta haɗe gira. Me zai faru? Wane ne zai ci gaba da bawa rundunar King's Legion umarni idan ka riga ka fita? Ko kuma kana nufin gabaki ɗaya rundunar King's Legion ɗin kake so ka ɗauka ku fita da ita? Ba ka ganin hakan shine abin da zai janyo mana asara a yanzu? Burjan ya girgiza kai. Ko kaɗan, ai ni kaɗai zan fita. Wani ma ba zai san na fita ba. Daɗin daɗawa fitata ba ta buƙatar umarni na kai tsaye daga babban sarki. Ke kuwa ina mai tabbatar da cewa da za ki fita ɗin a yanzu ba tare da kin gaya masa ba, da wataƙila ba lallai ransa ya daɗi ba. Kuma duk ba ma wannan ba, ba kya ganin cewa a halin yanzu ranki ya daɗe, raini zai iya shiga tsakani idan waɗannan mutane suka ga cewa ke ce da kanki kika fita ki tari wannan ma'aboci Ururu da yake kiran kansa da Ari. Kina jin fa me ya ce? Hadimi ne shi a ƙarƙashin Abul Qasim. Wataƙila da Abul Qasim ne da kansa ya bayyana, da tabbas ba zan yi inkari akan fitarki ba. To amma a halin yanzu tabbas banda reni asara ce kawai za ta faru a ce an ɓata ƙarfinki akan ƙazamar takobinsa. Jin wannan maganganu sai Abijan ta karkata kai cikin rashin fahimta. Ba ka ganin cewa wannan maganganu naka babu wanda zai karɓe su? Lokaci na ƙarshe da muka fafata da kai ba na iya tuna sanda ne nasara a kanka. Hakan yana nufin izzanmu da ƙarfinmu ya zo ɗaya. Idan ka ci gaba da faɗar waɗannan maganganu sai na ga kamar kana raina ƙarfin izzata ne, Janar Burjan. Abijan ta rufe jimlarta da kiran sunansa. Mun da ya gane cewa dukkanin wani daɗin baki fa da zai mata ba zai sa ta rabu da wannan damar ta fita daga fadar ta ɗan miƙe hannunta ba. Burjan ya ɗaga hannu biyu tare da girgiza kai. Ranki ya daɗe, waccan fafatawa fafatawa ce ta gida cikin wasa. Ina da tabbas baki amfani da dukkanin ƙarfinki ba. Da kin yi, da fafatawa ba za ta ƙare a haka ba. Amma dai tun da kin ce haka, yanzu ki bani awa 10 zan je ne shawara. Dukkanin abin da na yanke zan dawo sai mu ci gaba da yin magana. Kafin ma jimlar ta ƙarasa fita daga bakinsa, jikinsa ya yi haske ya ɓace ɓat. A lokaci na farko, Abijan ta cije leɓe, alamun ɗan fushi ya bayyana a kan girarta. A bayyane yake cewa Burjan ɗin ba fa wani waje zai tafi ba, illa dai filin wancan yaƙi. Zancen zai je ya shawara kuwa, wannan dai kawai labari ne na ƙanzon kurege. Kuma a halin yanzu da Burjan ɗin ya riga ya tafi, babu yadda za a yi ta fita daga fadar ba tare da ta tambayi babban sarki Tadara ba. Kuma ta ma san tambayarsa ba shi da amfani a yanzu, domin ko dai babu yadda za a yi ya rabu da ita ta fita. Bayan ɗan lokaci ta juya ta fice daga ɗakin.
Matattakala ce ta bi, amma maimakon ta ƙasa sama ta ci gaba da yi, wani hawan ta ƙara bi, kafin da ta ƙarasa hawa na ƙarshe da yake wannan gini. Kallo ɗaya za ka yi ka gane cewa wannan ita ce asalin haraba inda babban sarki Tadara yake hutawa. Kai tsaye ta ƙarasa ƙofa ta farko. Masu gadin manyan komandu a rundunar King's Legion suka risina mata suka kuma buɗe hanya. Bajima ta ƙarasa har inda mahaifin nata yake. Tadara yana zaune a kan kujera da kuma wani ɗan dogon teburi a gabansa ƙarami. Yana rubutu a kan wata takarda, babu wanda ya sani wasiƙa yake rubutawa ko kuma ɗalasimi ne. Amma dai tana shiga ya ɗago kai ya kalle ta kamar dama ita yake jira ta ƙaraso. Abijan ta kwashi gaisuwa kafin ta koma gefe ta tsaya. Tana jira ta ji me yasa ya kira ta a wannan lokaci. Tadara juyawa ya yi, ya ɗan ƙara rubuta wasu kalmomi a kan takarda kafin da ya naɗe takardar ya ajiye ta a gefe ya kuma ɗora alƙalamin a kanta. Ya kalli ‘yar tasa tsawon ‘'yan daƙiƙu kafin da ya ce, me kike tunani a game da fafatawar da za ta zo nan da kimanin kwana 6 da awa 5? Ina so na zaɓe ki ki zamanto wadda za ki fafata da duk ma wanda Ururu za su zaɓa. Tun dai bayan waccan yarjejeniya da babban sarki Tadare da Abulkasil Uriri na cewa nan da kwana 7 kowa a cikinsu zai zaɓi wakili, sannan kuma wanda ya nasara a fafatawar shi ne zai mallaki doron ƙasa ta farko. A kallo na farko za ka ce wannan yarjejeniya kawai caca ce suke yi da su biyu. To amma kuma a matakin izzarsu, irin yadda da kowa da ya yi da mabiyansa da kuma ƙarfin izzarsa da idanuwansa, za ka iya cewa janyewa ko kuma ƙin amincewa da wannan yarjejeniya kamar ma nuna an riga an yi nasara a kanka ne. Daga wancan lokaci da suka yi waccan tattaunawar zuwa yanzu, awannin da suka wuce da kaɗan suka haura awa 17. Kusan da a cikin waɗannan awanni, Tadara lissafi yake ta yi akan wane ne zai wakilta wanda zai yi wannan fafatawa. Kasancewa kuma wa zai zaɓa, dole akwai shirye-shirye masu ƙarfi wanda ya kamata su yi. Tadara ya fi kowa sanin cewa wannan fafatawa ba ita bace ba za ta yanke shawara, to amma dole wannan fafatawa tana ɗaya daga cikin ginshiƙan abubuwan da za su yanke wane ne zai yi nasara a wannan kai komo da ake yi tsakanin idanuwa guda biyu. Abijan ta ɗago kai a hankali, ta buɗe baki ta ce, duk yadda babban sarki ya faɗa haka za a yi, amma ranka ya daɗe, ba ka ganin a yanzu ya fi kyau mu mai da hankali akan abubuwan da Ururu suke yi saɓanin waccan fafatawa? Ni fa ina ganin wannan fafatawa kawai kamar dama ce muka ba su da za su yi mana illa kafin ma nan da kwana 7 da za su zo. Na san akwai shirye-shirye da kuke yi, to amma kuma daidai wannan lokaci sai kawai kalmomin suka maƙale a bakinta, ganin dai kallon da mahaifin nata yake mata da kuma alamun murmushin da suke gefen bakinsa. To amma kuma Tadara ya maimaita abin da ta faɗa na ƙarshe. Yana ingiza ta ta ƙarasa faɗa abin da take so ta faɗa. To amma ganin haka kawai sai ta girgiza kai, ba komai. Shikenan dama abin da nake so na faɗa. Kusan har yanzu alaƙar da take tsakanin uban da ‘yar alaƙa ce wadda take ta musamman. Tunda bayan lokacin da uban ya yanke shawara ya bayar da ita a ɗaure ta tsawon sama da shekara 500 a matsayin fursuna. Duk kuwa da yadda Abijan ɗin ta zaɓe shi a kan mahaifiyarta wato Fatima, a abubuwan da suka faru na dangane da tarihi, za ka iya cewa kusan alaƙar ba dai alaƙa ba ce ba wadda take ta rashin jituwa, to amma kuma alaƙa ce mai rangwamen shaƙuwa. Kusan ta fi kyau a kira ta da alaƙa tsakanin shugaba da mai binsa, saɓanin alaƙa wadda take ta shaƙuwa tsakanin ɗa da uba. Ganin ta canza shawara ta fasa yin magana, sai Tadara ya ɗan sunkuyi da kai ya ƙara kallon takardar da ya ninke a gefe.
Kai ka ce yana so ya miƙa hannu ya ɗauko takardar ya bata, to amma dai bayan ɗan lokaci ya fasa, ya buɗe baki ya ce, ba ki da buƙatar ki damu da abubuwan da Ururu suke yi yanzu a doron ƙasashen ƙasa. Amma kina da buƙatar ki damu da abubuwan da Ururu suke yi a doron ƙasa ta farko. Kin yi shawara mai kyau da kika rabu da Burjan ya tafi ba tare da ke kin je da kanki ba. Amma dai ina son na ji amsarki. Kin amince za ki wakilci gidan Wilberforce a fafatawar da za ta faru nan da kwana 6 da awa 4 da minti 55? Ga dukkan alamu Tadara a lissafe yake, domin kuwa dai ya ƙara rage minti 5 akan wancan lokaci na farko da ya bata. Abijan kawai gyaɗa kai ta yi. Yadda ka faɗa haka za a yi. Zan iya wakiltar gidan Wilberforce. To amma kuma ina ganin idan dai har a lokacin Ahmad ya samu damar mallakar gaskiya ta uku, shi ne ya fi cancanta ya wakilci gidan na Wilberforce. Jin ta amince amma kuma ga batun da ta kawo ya sa Tadara ya ɗan yi shiru kafin dai ya juya ya ƙara kallon wannan takarda da yake rubutawa. Ganin yadda yake ta kallon takardar ya sa ita kanta a wannan lokaci sai da Abijan ta juya ta kalli takardar. Bata san me yasa ba, to amma daidai wannan lokaci sai ta ji tana matuƙar sha'awar ta ga menene aka rubuta a cikin wannan takarda. Sai dai kuma a ƙarshe Tadara bai miƙa mata takardar ba kuma bai buɗe ya karanta mata abin da ya rubuta ba. Kawai gefe ya kalla cikin tunani. Idan da za ka kalli tsakiyar idanuwansa, za ka ga cewa yanayi ne na zazzurfan tunani, tunani wanda ya shafi shekaru, kai ka ce a daidai wannan lokaci shekarun ne suke wucewa ta cikin idanuwansa. Akwai alamu na ɗan alhini da ma tararrabi kaɗan na dangane da waɗannan kwanaki 6 masu zuwa. Ba ki da buƙatar ki damu akan nasarar Ahmad ko kuma rashin yin nasararsa, in ji Tadara bayan ɗan lokaci. Idan kuma ya tafi daidai, idan kuma tauraruwar sa'a tana ɓangaren mu, akwai yiwuwar komai ya daidaita nan da kwana 3, mafi yawa kwana 4. Idan hakan ta faru, ba lallai ma ki buƙaci fita wannan fafatawa ba. Abijan ta ɗan yi jim kafin dai ta gyaɗa kai. Bayan ɗan lokaci ta buɗe baki ta ce, ina da wata tambaya, zan iya yi? Jin haka, Tadara kawai ya matsi gire. A kullum yana so ya buɗe baki ya gaya wannan ‘'yar tasa ba ta buƙatar ta nemi izini idan za ta yi magana a gabansa. Amma bayan ɗan lokaci kawai ya kaɗa hannu, ya gaji da maimaita abu ɗaya, musamman a wannan lokaci da kowane daƙiƙa ta cikin tunaninsa aba ce wadda ake buƙatar ta. Bayan ni da Burjan da Hidaya da Auwalin Laisi da Ikenga da Sarkin Sarki, akwai wasu wanda kake lissafi da su? Jin tambayar Tadara kawai kaɗa kafaɗa yayi, ya buɗe baki ya ce, akwai Ahmad. Abijan ta haɗe gira ta ce, bayan shi akwai wasu wanda kake lissafi da su? Jin wannan jerin tambayoyi sai kawai murmushi ya bayyana akan fuskar Tadara, ya buɗe baki ya ce, gani, sannan kuma akwai wani guda ɗaya. Kin samu amsar da kike nema? Abijan ta gyaɗa kai a hankali. Lissafin mutane 9 take nema, domin ko dai idan dai har a wannan lokaci wanda kwanakin da suka rage musu magana ake na ƙasa da kwana 7, ba su da tsayayyun mutane guda 9 waɗanda za su fuskanci wancan manya 9. To fa magana ce ake ta cewa kafin ma a fara yaƙin tuni an yi nasara a kansu. A halin yanzu idan aka haɗa dukkanin mutanen da suka lissafa, an samu lissafi na mutum 9. Sai dai kuma duk da haka dai alamu na damuwa bai bar kan fuskar Abijan ba. Bayan ɗan lokaci ta buɗe baki ta ce, shin menene lissafi na yiwuwar nasarar waɗannan mutane? Daɗin daɗawa, har yanzu ban gama aminta da Ikenga da kuma Sarkin Sarki ba. Idan akwai yiwuwa Ya kamata a maye gurbinsu da wasu mutanen kafin dai ranar da za ta zo ya zamanto cewa sun juya wa gidan Wilberforce baya. Ga dukkan alamu wannan maganganu da Abijan ta faɗa sun motsa zuciyar Tadara, domin kuwa da wannan karan bai bata amsa da fatan baki ba. Ɗauke wancan alƙalami ya kuma ɗauki takardar da ya kalmashe tun farkon shigowarta ya miƙa mata. Abijan ta karɓi takardar ta buɗe ta karanta. Kimanin daƙiƙa 5 da fara karanta takardar idanuwanta suka zazzaru. Bayan dai ɗan lokaci ta gyaɗa kai cikin amincewa kafin dai ta kammala ninke takardar ta kuma dawo da Tadara ita. Mu haɗu a karatu na gaba.